كان الوجود بأسره موجودا.
طه الذي خصصته بمحاسن سلب الكليم بها وهي مهودا. اللهم صل وسلم وبارك عليه.
Yau Lahadi, karatu na 11, 9 ga watan Ramadanu, shekarar hijira 1446, wanda ya daidai da 9 ga watan uku, shekarar miladi 2025. Muna cikin kisimi na biyu, fasalin da yake bayana cikin taksisihi sallallahu alaihi wasallam bi tabligi salati man salla alaihi. An shiga ciki. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين, والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وآله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى.
Na'am. Wa zakara Abubakar ibn Abi Shaybata.
Daga waɗanda nake da ɗarskawa cikin addu'a, masoya da suke ta hidima, suna neman albarkar Sayyidina Rasulullahi Alhaji Bashir Ilu, Allah ya saka masa alkhairi.
sallallahu alaihi wasallam. Amin.
Allah ya ji kan iyayensa, Allah ya biya bukatunsa.
Amin.
Kuma hikima dai ta ambato da masu ɗaukan nauyin karatun nan da masu hidimta makarantar ko masu yi min hidima mubasharatan, ni khadimin makarantar,
Allah ya gafarta.
Ina fata ne ga masoya inda duk karatun yake isa a dinga sa su cikin addu'a. A dinga sa su cikin addu'a, a dinga yi musu addu'a ta alkhairi, musamman masu ɗaukar nauyin karatun nan waɗanda a bana suka iya da shi guraren da tun da suke ba a taɓa jin muryar Kitabun Shifa ba, jihohi da dama na arewacin Najeriya, wanda jiya-jiyan nan ma muka sake samun ƙarin wani sabon rediyon shi ma da zai daɗa ci gaba da sawo karatu a jihar Sokoto. Kamar da na faɗa, rediyon Jami'ar Mujaddidi Usman Ɗan Fodi, Allah ya saka musu da alkhairi, Allah ninninka lada.
Amin.
Da Allah inda duk masoya suke a dinga taya mu da addu'a ga waɗannan bayin Allah. Allah ya yauƙaƙa arzikinsu, ya ƙara musu ƙarfin gwiwa ta ci gaba da irin wannan hidima.
Amin ya rabbal alamin.
Allah kuma yawaita mana irinsu irinsu.
Amin.
Mai niyya kuma Allah ya huwace, Allah ya sani.
Amin. Amin ya rabbal alamin.
Amin.
Wa zakara Abubakar ibn Abi Shaybata.
Mallam Abubakar ibn Abi Shaybata ya faɗa.
An Abi Hurairata qal.
Ga Abu Hurairata shi kuma ya faɗa.
Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama.
Shugaba sallallahu alaihi wasallama ya faɗa.
Man salla alayya inda qabri sami'tuhu.
Wanda duk yayi salati gare ni a wajen kabari na ina jin sa.
Wa man salla alayya na'iyan bulligtuhu.
Wanda kuma ya min salati yana manisa ci gabari na, to za a iyar min da salatin nasa. Za a sa mala'iku su iyar min da shi.
Na'am. Wa an ibn Mas'ud.
Wannan a wannan matakin kenan.
Na'am.
Akwai kuma matakin ma hatta wanda yake a nesa din.
Na'am.
Akwai wasu hujjojin waɗanda in muka dube su za mu ga cewa suna tabbatar da cewa ba na kusan kurin ake gani ake ji ba, hatta na nesan ana jin sa ana ganin sa.
Na'am.
Kamar da bayani ya gabata a karatukan baya. Wanda daga ciki dai ga hadisin da muka wuce wanda yake cewa za a zo shan tauki, mutane za su zo sha daga tafkinsa, yana kallon zai ga ya san su, wannan ai wane ne na waje kaza. Ta yaya ma'aikin Allah ya ce ta yaya yake shaida su yake sanin su?
Yace saboda yawaita salati da suke gare shi. Ashe kenan mai yin salati ga sayyidina Rasulullahi a ko ina yake yana jin sa, yana ganin sa. Saboda da an jera na gobe in mun je shan tafkin sa, muna zuwa zai shashsheda mu daga ai masu yi min salati ne na Kabara.
Allahu akbar.
Masu yi min salati ne waɗannan na Makwarari.
Wane mutum?
Masu yin salati ne waɗannan na Dukawa. Masu yin salati ne waɗannan na Tudun Nufawa, na Sokoto ne waɗannan, na Borno ne waɗannan, na Taraba ne.
Kan aje Makwarari sai an wuce ta Sauran Ɗinki.
Eh?
Sai an wuce ta Sauran Ɗinki ake zuwa Makwarari.
To, su ma na Sauran Ɗinkin duk zai shaida.
Allah ya
Har da na Ciranci.
Allah ya gafarta.
Da na Galadanci duk zai shaida. Na ko'ina sallallahu ta'ala alaihi wa sallama zai shaida mu. Waɗanda ma suke a birnin London, duk in sun je masu salatin da sun je, ai wannan na birnin London ne, wane ne da yake min salati a London.
Wane Allah Allahu
Na Paris ma haka.
Wa an Ibn Mas'ud.
An ruwaito ga Ibn Mas'udin.
Inna lillahi mala'ikatan sayyahina fil ardi.
Ma'aikin Allah ya ce, saboda wannan ba abu ne da Ibn Mas'udin zai iya faɗa ya bugi ƙirji ya faɗe shi ba, ya fi ƙarfinsa. Saboda wannan labari ne na gaibu.
Gaskiya.
Dole daga sayyidina Rasulullahi ya ji shi, kuma gaibun ba irin gaibun da Allah yakan sanar da waliyai ba.
Wane mutum?
Gaibun da daga annabawa ake jinsa. Al'amuran da suka shafi lahira da duniyar mala'iku. Ya ce Ubangiji yana da mala'iku masu shawagi a bayan ƙasa.
Yuballiguni an ummati salama.
Za su dinga iyar min da gaishe-gaishe da salatoti wanda al'ummata suke yi min.
Wa nahuhu an Abi Hurairata.
Irin wannan ya zo ga sayyidina Abu Hurairata.
Wa an Ibn Umara.
Haka na arwaito ga Ibn Umara irin sa.
Aksiru min as-salami ala nabiyyikum kulla jumu'atin.
To shi ga wanda aka rawaito ga Ibn Umara. Yana cewa ku yawaita yin salati a wasa annabinku a kowace ranar Juma'a.
Na'am. Fa innahu yuta bihi minkum fi kulli jum'atin.
Saboda akwai wani fareti na musamman na daban da ake na salatotin da muke ga sayyidina Rasulullahi a duk ranar Juma'a.
Allahu akbar.
Bayan kasancewa a san da muke yin salatin a kowace rana ne, a kowane lokaci, yana jin mu yana ganin mu, to kuma saboda girmama lamarin salatin da kambama lamarin sayyidina Rasulullahi, Ubangiji ya zaɓi ranar Juma'a kuma ana tattaro na satin gaba ɗaya kuma a je a yi nuno su ga sayyidina Rasulullahi, nuni na daban.
Sallallahu alaihi wasallam. Wa fi riwayatin.
Ya zo cikin wata riwayar.
Fa inna ahadan la yusalli alayya illa uridat salatu alayya hina yafrugu minha.
Kaji ba sai ranar Juma'a ba, shi na Juma'ar wani wato na daban ne.
Wani mutum?
Babu wanda zai salati gare ni face sai an iyar da salatin nasa a daidai lokacin da yake kammala salatin.
Na'am. Wa an al-Hasan anhu sallallahu alaihi wa sallama.
An ruwaito ga sayyidina Al-Hasan dan Sayyidina Ali ibn Abi Talib.
Na'am. Na'am. Anhu sallallahu alaihi wa sallama.
Ga shugaba sallallahu alaihi wa sallama.
Na'am. Haisu ma kuntum fasallu alayya.
A duk inda kuke ku yi ta yin salati gare ni, in ji ma'aikin Allah.
Na'am. Fa inna salatakum tablughuni.
Dan haƙiƙa salatin da kuke gare ni yana isa gare ni.
Na'am. Wa an Ibn Abbas.
An ruwaito ga Ibn Abbasin.
Laysa ahadun min ummati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam yusallimu alaihi.
Babu wanda daga cikin al'umma shugaba sallallahu alaihi wasallama da zai yi salami ga shugaba.
Wa yusalli alaihi illa bullighahu.
Ko ya yi salati gare shi face sai Ubangiji ya iyar masa.
Na'am. Wa zakara ba'dhum.
Shashin malamai sun ambata.
Anna al-abda idza salla ala an-nabi sallallahu alaihi wasallam urida alaihi ismuhu.
Cewa duk yayin da bawa yayi salati ga shugaba sallallahu alaihi wasallama za a bijirar da sunansa gare shi. A ce ya Rasulullahi ga salatin wani dan wani na waje kaza.
Na'am. Wa an al-Hasan ibn Ali.
Har wayo dai arwaito ga Imam al-Hasan ibn Sayyidina Ali karamallahu wajhahuma.
Amin. Idza dakhalta al-masjida.
Ce duk yayin da ka shiga masallaci,
فسلم على النبي صلى الله عليه وسلم.
To kai salami ga shugaba sallallahu alaihi wa alihi wa sallama.
فإن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال:
Dan haƙiƙa shugaba sallallahu alaihi wa sallama ya faɗa:
لا تتخذوا بيتي عيدا.
Kar ku sanya gidana, wato kabarina, ya zama wajen sharholiya.
Na'am. Na'am. ولا تتخذوا.
Yana da ma'anoni iri-iri wannan idan.
Na'am.
Me ma'aikin Allah yake nufi da la taj'alu ko la tattakhidhu baiti idan?
Na'am. Na'am.
Shi dai baiti yana da ma'anar kabari, saboda kabarin nasa a cikin ɗakin nasa aka yi shi.
To, na'am. Na'am.
To idan kuma yana daga ma'anar cewa kar a mayar da kabarin Sayyidina Rasulullah ya zama wajen wato harbin iska, wajen sharholiya. A zo ana abubuwa na gafala waɗanda ba a layin zikirullahi ba, ba a layin ɗa'a ga Allah ba. A zo a dinga shaye-shaye ko da na abin da Allah ya halatta ɗin ne, amma a sigar bashasha da harbin iska, ana hirarraki na jin daɗi na duniya, bare a ce har da wasu waƙe-waƙe ko kaɗe-kaɗe na duniya, a zo kuma a gaban nasa ana yi. Ma'aikin Allah ya ce kar a kuskura a yi irin wannan a gabansa, wato a gaban kabarinsa.
Na'am.
Akwai kuma daga ma'anar wato la tattakhidhu baiti idan, kar ku riƙe shi ya zama kamar idi, wato a kullum ya zama ku yi ta ziyarata, ku yi ta zuwa kabarin nawa kuna ziyarata, kar ku mai da ziyarata ta zama kamar idi. Idi shine daga shekara sai shekara. To kar ziyara ku gare ni ta zama daga shekara sai shekara, ko daga wani dogon lokaci sai zuwa wani dogon lokaci kamar idi. A ya zama sanda duk Allah ya huwace maka samu dama, to maka kama hanyar Madina, ka je ka gurfana a fada, ka yi gaisuwa. To wannan yana daga ma'anar la tattakhidhu baiti idan. Allah ka hore mana.
Amin.
Wasu dai ahlud dusurin zahabu bil ujuri.
Na'am.
Bini bini wallahi sai ka ji sun kama hanya sun tafi Madina. Bini bini sai ka ji sun tafi Madina. Da sun dawo sai ka ji sun sake koma.
Allah.
To mun ma dai Allah kai mana wannan falala, kai mana wannan karimci.
Amin.
Ka yassare mana inda mu ma a kullum mu zama a hanyar Madinan nan.
Amin. Amin. Amin ya rabbal alamin.
Amin.
Wala tattakhidhu.
Kuma masu irin wannan dukiyar su suke cin ribar arzikinsu.
Na'am.
Duk mai kuɗin da a kullum ba abin da yake marari, yake jin garɗi irin ya niƙi gari ya ɗaura siddi ya tafi ziyarar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Wannan babu mai arziki irinsa.
Ya ci ribar arziki. Na'am, na'am.
Wasu marmarinsu su tafi Washington.
Na'am.
Wasu marmarinsu su tafi London.
Na'am.
Wasu marmarinsu su tafi Paris.
Na'am.
Wasu marmarin su tafi Tokyo.
Ya ne mutum.
Sauran guraren sharholiya, manyan birane na duniya. Wasu masu kuɗin a can su kuma zuciyar tasu ta kaɗa. Amma akwai su kuma daga masu kuɗin waɗanda suke Muhammada, su kuma a kullum ba abin da suke so irin su kama hanyar Madina.
Allahu akbar.
Da an dawo da an koma, da an dawo da an koma, da an dawo da an koma. Da hassada halali ce irin waɗannan sai kai musu hassada.
Na'am, sai musu gibda.
To mu ma yanda ka ba su Allah ka ba mu. Albarkar shugaba sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallama.
Amin.
Kuma mun gode wa Allah irin ni'imomin da Allah ya ni'imta mu na daga hasken sayyidina Rasulullahi. Muna daga nesa din. Muna daga ƙauyukan namu, muna akurkin namu.
Ya lallai ana ta ziyara.
Irin imdadin da Allah yake kwararo mana daga sayyidina Rasulullahi Irin haskeke haskeken da ake kyasa mana na sayyidina Rasulullahi.
sallallahu alaihi wasallam.
Allah mun gode maka.
Alhamdulillah.
Alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu as-salihat.
Amin.
Allahumma kama an'amta fazid.
Amin ya rabbal alamin.
Fala tattakhizu buyutakum qubura.
Kar kuma ku riƙi gidaddajinku su zama kaburbura.
Na'am.
Ku raya su da bautar Allah.
To na'am.
Ku raya su da salati gare ni.
Na'am. Wasallu alayya haisu kuntum.
Ku ta yin salati gare ni a duk inda kuke. Ba sai kun zo masallaci za ku dinga yi mun salati ba. Kuna gidaddajin ku, a ɗakunan kuma ku yi ta salati gare ni.
Na'am.
A ofis kuke, ku yi ta salati gare ni.
Na'am.
A aji kuke, ku yi ta salati gare ni. Amma kafin malami ya shigo.
Allah ga
In a aji ne.
Na'am.
Kar ka je ana karatu a aji ka ci ai mai Ashafa ya ce a yi ta salati a aji. Malami yana koya maka karatu, kai kuma ka kama salati.
An shiga
A in ba malami.
To na'am Allah.
Kafin malami ya shigo ko kafin ya fara karatun.
Na'am.
Sai kai maza kai salati, ko ya gama karatun to sai ka yi hatamar karatun da aka biya muku da salati ga sayyidina Rasulullah. Amma sanda ake koyar da ku abin da ake koya muku, to sai a tsaya, sai a saurara.
Na'am.
A tara hankali, a saurara, a fahimci me ake koya.
Na'am. Na'am. Fa inna salat
Saboda malamin makaranta ne ni ko?
Allah ga mutum.
Na san irin wannan matsalar ta ɗalibai. Wani zuwan sai ka shiga aji sai ka ga yaro ko yarinya wai an ɗauko carbi a lokacin da kake koya musu karatu, wai kuma a sannan za su yi wuridi.
Ake lazimi.
Haɗa adadi sai a bari sai bayan karatu. Amin.
Fa inna salatakum tablughuni haythu kuntum.
Saboda a duk inda kuke kuka yi salati gare ni to tana riskata.
Na'am. Wa fi hadisi Aus.
Ya zo a hadisin Ausu ɗan Ausu.
Na'am, aksiru alayya min as-salati yawm al-jumu'ati.
Ku yawaita gare ni daga salati a ranar Juma'a.
Fa inna salatakum ma'rudatun alayya.
Don haƙiƙa salatin ku ababbajirarwa ce gare ni.
Na'am. Wa an Sulaiman ibn Suhaim.
To ko yanzu dai muna daɗa samun ƙarin guraren salati ga shugaba sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallam.
Na'am.
Gashi dai umuman sayyidina Rasulullah yana cewa mu dinga yawaita salati gare shi a ko ina ma.
Na'am.
Kaga shi kansa wannan mau'ini ne mai zaman kansa.
To na'am.
Wanda ya kamata mu riskar da shi.
Gaskiya.
A ko ina kake ana so kai salati ga sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mun cika na 60 ko? To mu ƙara na 61.
To.
Yayin hawa dabba.
Na'am.
Kaga yanzu in za ka hau babur, sai ka fara salati ga sayyidina Rasulullah.
Na'am. Na'am.
Keke ne da kai za ka hau, sai ka fara da salatin manzon Allah.
Na'am.
Mota ce za ka shiga, sai ka fara. Jirgin sama ne, jirgin ƙasa, jirgin ruwa. Bare su waɗanda su ne asalin abin ya sauka a cikinsu kamar jaki ko doki ko alfadari ko raƙumi ko akwai masu hawa sa ma ko?
Ko raƙumi. Eh, wasu suna ba da su da yawa.
Ko sa ɗin za ka hau. To keken doki sosai kuwa. Ai an faɗa. To duk abin hawa dai in za ka hau shi to kai salati ga sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama na 61 kenan.
Sallallahu
To na ƙara muku na 62. Duk yayin da ka idar da sallar asubahi, kafin kai komai, kana cewa assalamu alaikum daga sallar asubahi, to kai salati ga sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Sannan ka bijirar da buƙace buƙacen ka ga Ubangiji tabaraka ta'ala, akwai mustajaba.
Na'am.
Amin, amin. Amin. Amin, amin.
Wannan bayan ƙari kuma laƙani ne. Nace wannan kuma bugu.
Ai laƙunƙunan da suke cikin salatin manzon Allah ai ba za su ƙidayu ba.
To.
Ai waɗannan guraren da kuke jin ana cewa ai salati ga manzon Allah a waje kaza, ai a waje kaza, ai a waje kaza, ai duk kanun labaran ne aka tsuntsuntu. Ai wannan guraren duk da aka ambata, in ka koma cikin hadisin da ya zo da ambatan wannan muhallin ko wannan lokacin, akwai wata muhimmiyar fa'ida da ma'aikin Allah ya faɗa ta yi masa salati a daidai wannan muhallin ko a daidai wannan lokacin.
Wane mutum?
Saboda in zan ce sai na je na ɗebo duk hadisan da suka zo kowane muhalli, kowane lokaci aka ayyana ga hadisin, ga a littafin da yake. Ai ina jin karatun shekarar za mu yi.
A da gaske.
Ƙarashin ina jin watakila har mu kai sauka ba za mu ƙarasa waɗannan hadisan ba.
Gaskiya Gaskiya ne. Gaskiya ne. Na'am.
Ra'aytu an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam fi an-nawmi.
To waye mai magana?
Suhaim ibn Sulaiman ibn Suhaim.
To Sulaiman, an ruwaito ga Sulaiman dan Suhaimu ya ce ya ga shugaba sallallahu alaihi wasallama a mafarki.
Fa qultu ya Rasulallahi.
Nace ya Rasulallahi.
Haula'i allazina yatunaka fayusallimuna alayka.
Yanzu waɗannan dubun dubatar al'umma da suke zuwa ziyartarka suke yin sallama gare ka su gaishe ka.
Atafqahu salamahum.
Yanzu ya Rasulullahi duk kana shaida sallama da kowa yake maka? A daidai lokaci guda ɗaruruwan mutane kowa assalamu alaika ya Rasulullahi, assalamu alaika ya Rasulullahi, assalamu alaika ya Rasulullahi.
Qala
Yanzu kowanne kana shaida shi ya Rasulullahi?
Qala na'am wa aruddu alaihim.
Ma'aikin Allah ya ce na'am, ko miliyan nawa ne ina shaida ta kowa, kuma kowa ina mayar masa da amsar sallama da ya
Babban amrun azim.
Ba ina rabewa da sallama da kowa yake min ba, kuma kowa ina amsa masa sallama.
La ilaha illallah. La ilaha.
In sun kai dubu nawa, in sun kai miliyan nawa, in sun kai miliyan 100 nawa. To ai yanzu masu salati a bayan ƙasa ai ɗaruruwan miliyoyi ne.
Ai gaskiya.
Yanzu a daidai wannan lokacin da nake wannan maganar a bayan ƙasa ai akwai ɗaruruwan miliyoyin muminai da a daidai wannan lokacin Suna salati ga manzon Allah
su ne wa annabi salati. sallallahu alaihi wasallam. Gaskiya ne.
To ba wanda manzon Allah baya jin sa baya ganin sa.
La ilaha illallah.
Ba wanda manzon Allah baya shaida salatin sa da salamin sa gare shi.
La ilaha.
Yana jin kowa yana ganin kowa.
Allahu akbar.
Kuma kar a game da jahilai.
To na.
Su ce wannan ai ana nema a mayar da shi Allah.
Wane mutum?
Shi mala'ikan mutuwa da yake ɗaukan rayuka dubun dubatar rayuka a ƙiftawar ido guda, shi ma Allah ya zama?
Wane mutum?
Eh? To, ko kuwa shaiɗan da yake jefa waswasi ga miliyoyi, biliyoyin bayi a kowace lahaza ya zama Allah saboda haka?
To. Sam sam.
Amin. Daka kowace lahaza sayyidina Rasulullahi inda duk kake kai salati gare shi yana jin ka yana ganin ka, kuma ya shaida ka ya shaida salatin ka.
Allah.
Muna haɗuwa da shi ma a ranar gobe yana ganin mu ta kan yawan salati da muke gare shi zai shaida mu.
Allah. Allah.
Sallallahu ta'ala alaihi wa alihi sallam. Amin.
Wa an ibn Shihab.
Amin. Arwaito ga Ibn Shihabin.
Balagana anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala.
Labari ya same mu cewa shugaba sallallahu alaihi wasallama ya faɗa.
Aksiru min as-salati alayya fil lailati az-zahra'i.
Ku yawaita daga salati gare ni a dare mafi haske, ko kuma a dare mai haske, wato daren Juma'a kenan.
Na'am.
Alhamis.
Na'am. Wal yawmil azhari.
Kuma ku yawaita salati gare ni a rana mafi haske, ita ce ranar Juma'a.
Na'am. Fa innahuma yu'addiyani ankum.
Yu'addayani ko?
Allah ga mutum Allah.
Saboda ana iyar muku da su gare ni.
Na'am.
Salatotin duk da za ku yi min na Alhamis da na Juma'ar ana kawo min su kawowa ta musamman.
Na'am.
Ba kamar kawowar da ake ta sauran ranakun ba.
Na'am.
Kawowar da ake ga salatotinku gare ni a ranar Alhamis da Juma'a kawowa ce ta musamman, ta daban.
Na'am. Na'am.
Da wannan ne za mu haɗa tsakanin riwayoyin gaba ɗayansu.
Na'am. Na'am.
Tunda akwai riwayoyi birjik masu cewa a koyaushe ne, a kowace rana ne, a kowane lokaci ne kai salatin ana kai masa.
Wa innal arda la ta'kulu ajsadal anbiya'i.
Kuma kar wani jahili ya jahilcin cewa to ai shugaba shekararsa nawa rabansa da duniya, yau shekara 1400, ya za a ce ma'aikin Allah yana jin salatin, yana ganin salatin, ko yana ji yana ganin mai salatin, bayan gashi shekaru ɗaruruwa rabansa da bayan ƙasa. To ma'aikin Allah ya ce to ahir da wannan waswasi, saboda ƙasa ba ta cin gangar jikin annabawa, ba ta cin naman annabawa. Annabawan Allah baki ɗayansu suna nan daren daƙau irin yanda suke a lokacin da suke raye a bayan ƙasa. To a bayan an binne su ma a ƙarƙashin ƙasar suna nan, Allah ya tsare su, ya kiyaye kayansa.
Ya kuma komo musu da rawukansu.
Na'am. Wa ma min muslimin yusalli alayya.
Kuma babu wani musulmi da zai yi salati gare ni.
Illa hamalaha malakun.
Face sai mala'ika ya ɗauko wannan salati da salami nasa ya kawo gare ni.
Hatta yu'addiyaha ilayya wa yusammihi.
Har sai ya kawo su zuwa gare ni, ya ambata min shi, ya ce ya Rasulullahi, ga salati da salamin wani.
Hatta innahu la yaqulu inna fulanan yaqulu kaza wa kaza.
Har dai wato cikakken rahoto za a yi min, wato recording zai min, ba kurin report zai bani cewa wani ya ma salati ba ya Rasulullahi. A'a, sai an yi min filla filla, ya Rasulullahi, ga abin da wani yake cewa da kai a salatinsa, ya ce da kai kaza, ya ce da kai kaza. Ai a salatinsa ya ce da kai al-fatihi lima ughliqa wal khatimi lima sabaqa nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim. A ya ce da kai as-sabiqi lil khalqi nuru wa rahmatul lil alamin zuhuru, har zuwa ƙarshe. A ya ce da salatan tunajjina biha min jami'il ahwal afat. Ya Rasulullahi, ya ma kunsa wata bara a cikin salatin nasa, ga abin da yake cewa salatan tunajjina biha min jami'il ahwal al afat wa taqdilana biha jami'al hajat wa tutahhiruna biha min jami'is sayyi'ati wa tarfa'una biha indaka 'ala darajat wa tuballighuna biha aqsal ghayat min jami'il khairat fil hayati wa ba'da al mamat. Duk sai an zaina sayyidina Rasulullah ce ga irin yadda suke cewa a cikin salatin nasu ya Rasulullah.
Subhanallah. Subhanallah.
Kirari muka iyar da kirari. Bara muka kunsa a cikin salatin, ita ma a daɗa iyar masa. Amin.
Faslun.
Wannan fasali kenan.
Fil ikhtilafi fi salati ala ghairi nabi sallallahu alaihi wasallam wa sa'ir al-anbiya alaihim assalam.
A cikin saɓani tsakanin malaman musulunci a cikin hukuncin yin salati bisa wani shugaba sallallahu alaihi wasallama da sauran annabawa. Hukuncin yin salati ga sauran annabawa ba ma'aikin Allah ba sallallahu alaihi wasallama.
قال القاضي وفقه الله.
Shehuna alqadi ya faɗa, Allah ya masa gamdakatar.
عامة أهل العلم متفقون على جواز الصلاة على غير النبي صلى الله عليه وسلم.
Gaba ɗayan malaman musulunci sun gama a bisa halaccin yin salati a bisa wani shugaba sallallahu alaihi wasallama na daga annabawa.
نعم. وروي عن ابن عباس.
Eh, sun ce wannan idlaqi na shehuna alqadi Iyad sai an ƙayyade shi da wannan shine maganarsa za ta inganta.
Na'am.
Wato muttafiqun ala jawazi salati ala ghairin nabi, wato min al anbiya'i.
To.
Min al anbiya'i. Wato sun haɗa bisa halaccin yin salati a bisa sauran annabawa bayan shi shugaban annabawan sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Babu saɓani a cikin halaccin yin salati a bisa annabawan Allah. Amma in aka ɗau abin a bisa wannan idlaqi nasa ala ghairin nabi, wani annabi wato shugaban halitta sallallahu alaihi wa sallama, ko kuma ka ɗauka wato in ka ɗauka cewa ala ghairin nabi yana nufin cewa duk wanda ba ma'aikin Allah ba salati gare shi ya halatta shi ma, to a nan kam akwai saɓani, saɓani kuma mai ƙarfi tsakanin malamai.
Na'am.
Akwai masu ganin sai ga shugaba shi shi kaɗai tare da sauran annabawa. Akwai masu ganin sai shugaba da sauran annabawa da mala'iku. Akwai masu ganin sai shugaba da sauran annabawa da mala'iku da ‘yan ɗakin shugaba.
Na'am, sallallahu alaihi
Sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. To akwai kuma masu ma farara. Kamar wannan zahirin idlaqin na shi alqadi Iyad din, cewa kowa ma duk mumini ma ya halatta ma a iya yi masa salati. Akwai masu wannan ra'ayi.
Na'am.
Amma rarrauna ne.
To na'am.
Magana tacacciya a babin salati ga sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, shi salati khususiya ce ta sayyidina Rasulullahi. Duk wanda za a yi wa salati sai wanda ma'aikin Allah ya koyar a yi masa salati, ko wanda ma'aikin Allah ya yi umarnin a Yi masa salati, ko wanda aka ji ma'aikin Allah yana yi masa salatin a haɗe da salatin nasa. Kamar ‘ya'yan gidan ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan ka ɗaure wayoyin da ma'aikin Allah aka ruwaici salati daga gare shi, aƙalla in ka raba su kaso 100 za ka samu kashi 90 da wajen bakwai na salatotin da aka ruwaita daga shugaba sallallahu alaihi wasallama, salatoti ne wanda bai taƙaita salatin ga kansa ba, ya haɗo da ‘ya'yan gidansa alaihimus salatu wassalam. Kuma akwai ba'alin riwayoyin na salatin da aka ruwaita daga shugaba, wanda bayan ko a tare da ‘ya'yan gidan na ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama ya haɗo da ummahatul mu'minina, matayen shugaba sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa azwajihi wa sallama. Amin. Amma in banda waɗannan guda biyun zai maka wuya ka samu hadisi ruwaitacce daga sayyidina Rasulullahi da yake bayanin sigar yin salati ga sayyidina Rasulullahi kuma ka ji ya haɗu wani mawuyaci ne, ya yi ƙaranci matuƙa. Da haka mafi inganci a diya da za mu yi salati, mu haɗa da waɗanda a mafi yawancin lokuta sayyidina Rasulullahi baya yin salati sai ya haɗa da su, waɗanda su ne ‘ya'yan gidansa. Kuma muminai salati gare su wannan ba namu ba ne, ba mu ne masu alhakin mu yi wa juna salati ba. Wannan yi mana salati wannan yana ga Allah, yana ga waɗanda Allah ya sa su yi mana salati. Amma mu muminai ba umarce mu mu yi wa juna salati ba, a inda Allah ya ce mumini ya yi wa mumini salati.
To na'am.
Babu kuma inda ma'aikin Allah ya ce wani mumini ya yi wa sauran muminai ‘yan uwansa salati.
To na'am.
Babu. Amma akwai huwa alladhi yusalli alaikum wa mala'ikatuhu.
Na'am.
Nan akwai umarni na cewa mu ma mu dinga yi wa juna salati din? Ya ce ne mana salati da shi da mala'ikunsa. To a yaushe yake mana salatin? A duk lokacin da muka yi salati ga masoyin nasa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya ayyuhal ladina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabiyyi. Ya ayyuhal ladina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Wannan shine salatin da Allah ya umarni. Amma duk wani salati ba ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba umarce ka ba.
To na'am.
Salatin da Allah umarce ka shine salati ga sayyidina Rasulullahi. Shi kuma ya koyar da mu cewa a bayan shi ma a yi ga ƴaƴan ɗakinsa kuma a yi ga matansa. Wannan shine abin da Allah ya koyar da mu, abin da ma'aikinsa ya koyar da mu. Amin. Mu ko sauran muminai, mu ma mun ci arzikin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, mun rabauta da salatin Allah da na mala'ikun Allah da na shi shugaban halitta ɗin sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu
A arzikin darajar salati da za mu yi ga sayyidina Rasulullahi ɗin. A sunna ingantacciya tabbata cewa duk wanda ya wa sayyidina Rasulullahi salati, shi ma Allah zai masa. Kuma ba a sunna kurin ba, alƙur'anin ma Allah ya faɗa, shine yake cewa huwa alladhi yusalli alaikum wa mala'ikatu. Ba ibtida'an Allah yake yin salati ga mu'minan ba, a sai wanda ya salati ga sayyidina Rasulullahi sallallahu ta'ala alaihi wa sallam. Wannan salati da Allah yake ga mu'minai wato juz'i ne na sakamakon yin salati ga sayyidina Rasulullahi. Shine hadisan ma'aikin Allah suka fito da ma'anar ƙarara. Duk wanda ya min salati ƙwaya ɗaya, Allah zai masa salati guda 10. Kai ita aya da ta tashi ma bata ma faɗi ma ko sau nawa Allah zai yi salatin ba. Sai ce huwa alladhi yusalli alaikum wa mala'ikatu. To ma'aikin Allah sai ce to in kun mun salati, Allah zai muku salati duk ƙwaya ɗaya a muƙabilinsa Allah zai muku guda 10. Alal aqalli.
Na'am.
Akwai ruwayoyi da suka ambaci wani adadin kamar 70, kamar 80. Salatin na Allah ɗin da mala'ikun gare mu.
Na'am. Waruya an ibn Abbas.
An ruwaito ga sayyidina Ibnu Abbasin.
أنه لا تجوز الصلاة على غير النبي صلى الله عليه وسلم.
Cewa salati bai halatta ba a yi shi ga wani shugaba sallallahu alaihi wa sallama.
وروي عنه.
An ruwaito gare shi Ibnu Abbasin.
لا تنبغي الصلاة على أحد إلا النبيين.
Yin salati bai halatta ba, bai kamata ba, sai ga ɗaya daga annabawan Allah.
وقال سفيان.
Mallan Sufyanu Thauri ya faɗa.
يكره أن يصلى إلا على نبي.
A musulunce ko a shar'ance ana ƙyamar yin salati ga wani bawa sai annabi daga annabawan Allah.
ووجدت بخط بعض شيوخي.
Alƙali ya ce na samu a rubuce da rubutun shashin shehunnaina.
مذهب مالك.
Ya rubuta cewa mazhabar Imamu na Maliku a wannan mas'ala.
أنه لا يجوز أن يصلى على أحد من الأنبياء سوى محمد صلى الله عليه وسلم.
Cewa ai gaba ɗaya ma shi salati hususiya ce, wato su hususiya cikakkiya ta sayyidina Rasulullahi, babu ma hatta annabawan ba wani annabi da ya halatta a yi masa salati, ba wanda Allah ya shar'anta yi masa salati sai sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. Alƙali ya ce to na samu wani daga malamai na, wani daga shehunnai na, da rubutun hannunsa ya ƙayyade wannan mas'ala, ya rubuta cewa wannan shine hukuncin yin salati ga wani sayyidina Rasulullahi a wajen Imamu na Maliku.
وهذا
Shi Maliku yana ganin ba wanda za a yi wa salati ko da annabi ne in ba sayyidina Rasulullahi
صلى الله عليه وسلم. وهذا غير معروف من مذهبه.
Shehuna Alƙadi Iyad yake cewa amma abin da ma shehun nan na ya rubuta ba sananne ne daga mazhabar Imamu na Maliku ba.
نعم.
Zai zama wani ƙauli ne daga irin aqwali da aka taɓa ruwaita daga Malikun, amma kuma bai sanu ba, bai yaɗu ba.
وقد قال مالك في المبسوط.
Saboda Maliku ya faɗa a Mudawwana Mabsuɗa.
ليحيى بن إسحاق.
Ya faɗa ga Yahaya ɗan Ishaqu.
أكره الصلاة على غير الأنبياء.
Cewa Maliku ce ina ƙyamar yin salati a bisa wani annabawa.
To na'am.
To kaga ya sarraha kenan da cewa ashe abu ne kyakkyawa, abun so ai salati ga sauran annabawa. Wani annabawa su ne ba a san a yi salati gare su.
نعم. وما ينبغي لنا أن نتعدى ما أمرنا به.
Bai kamace mu ba mu ƙetare abin da aka umarce mu da shi.
نعم.
Kar mu yi riga malam masallaci.
نعم.
Ko mu wuce gona da iri.
نعم. قال يحيى بن يحيى.
Mallan Yahaya ɗan Yahaya Allaisi, ɗaya daga cikin manyan bajiman almajiran Maliku daga shahararrun waɗanda aka ruwaici Muwaɗɗa daga gare su.
نعم. لست آخذ بقوله.
Yace shi a wannan mas'ala ba zai yi riko da maganar imamin nasu, Imamu na Maliku ba.
Wane mutum?
Kaji bajimi.
Wane mutum? Wala ba'sa bis salati ala al-anbiya'i kullihim.
Babu laifi ai salati a bisa annaba baki ɗayansu.
Wa ala ghairihim.
Wai kuma haka na ma ai salati a bisa wani annabawan.
Na'am. Wa tajja bi hadisi Ibn Umara.
Na daga mala'iku da muminai.
Na'am.
Ya kafa hujja da hadisin Abdullahi Ibn Umar.
Wa bima jaa fi hadisi ta'limin nabi sallallahu
wanda ba a kawo shi ba, za a kawo shi a nan gaba.
To na'am.
Da kuma abin da ya zo a cikin wani hadisi wanda sayyidina Rasulullah ke koyar da yadda ake salati, ya koya sahabbai yadda ake salati gare shi.
Wa fihi.
Wanda a cikin wannan siga da sayyidina Rasulullah ya koyar da sahabbai ya zo ciki.
Wa ala azwajihi.
Kuma Ubangiji kai salati a bisa matan sayyidina Rasulullah.
Wa ala Na'am.
ummahatul mu'minina.
Wa ala alihi.
Ubangiji kai salati a bisa ƴaƴan gidan shugaba sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam.
Na'am. Wa qad wajadtu mu'allaqan an Abi Imran al-Fasi.
Alƙali ya ce na samu wannan bayani da zan kawo muku abin rubutawa, wato mu'allaqi, wato abu da aka rubuta wanda ba shi da isnadinsa.
Na'am.
Wato kamar wujada kenan.
Na'am.
Abu da ya samu wujadarsa. Ya same shi a rubuce amma ba shi da isnadinsa zuwa ga malamin da aka ciri wannan magana daga gare shi.
Wanda mafi yawancin ilimi a yau ya tashi daga riwaya ya koma wujada. Ba riwaya, riwaya ta kusan ƙarewa yanzu, ta yi ƙaranci sosai. Mafi yawa yanzu wujada ce, ka je kasuwa ne ka siyo littafi, kurin ka zo ka buɗa. In ma an yi sa'a kana da malamin da za ka je ka buɗa a gabansa, ka je ka buɗa. In an yi rashin sa'a ma kurin shi kenan, daga kasuwa sai ɗakin ka, kai za ka je ka dinga buɗawa a ɗakin ka, kana karantawa kuma kana bayani. Saɓanin yadda ilimi yake a da. Ilimi a da ɗan riwaya ne. Duk abin da za ka riƙa na ilimi, to kuma sai ka samu majinginarsa, sai ka samu silsilarsa. Kai ka karɓi wannan karatu a wajen wa? Ga malamin ka shehu wane ne. To shi kuma a wajen wa, waye ya koya masa? Shi kuma wane ne ya koya masa? Shi kuma wannan waye ya koya masa? A wane ne. Shi kuma har abin ya koma zuwa inda ya fito. Amma yanzu kurin Buhari za ka je kasuwar Kurmi, yan littattafai ka je ka siyo, ko nan bakin masallacin Juma'a, ka je ka siyo Buharinka ko Muslim ɗinka ko Tirmidhi ɗinka ko Ibn Majah ko Abu Dawuda ko Nasa'i ko Mustadraku, ka tafi da shi ɗakin ka kurin. Eh? Af, na ma rafkana. Ashe ma yanzu ai marasa wayewa su ne ma suke zuwa kasuwan ma yanzu. Ai wayayyu yanzu waya ce, smartphone ne kurin. Waya ka ce za ka buɗa, sai ka buɗo Buharinka a cikin waya, ka buɗo Muslim ɗinka a cikin waya, sai ka buɗo ɗabaraninka a cikin waya, shikenan kuma sai ka hakimce, sai ka jawo hadisi ka shiga kuma ai ta sharhi, ai ta kicimilli, ana ɗauki ba daɗi. To yanzu haka lamarin ya zama. Amma akwai ragowar 'yan tsirarin waɗanda har yanzu suna riƙe da wannan al'adar ta isnadi, suna riƙe da wannan fannin na riwaya, kuma suna ta bin ƙwaƙwafinsa, musamman waɗanda suka yi karatu a wajen shehunan Yaman, malaman Yaman da malaman Hijaz. Har yanzu da malaman Yaman da malaman Hijaz da malaman India da Pakistan suna tsare da riwaya.
Murtaniya.
In ka ga dama ka haɗu da kamar Indonesia, su ma malaman su muhaƙiƙai har yanzu suna riƙe da riwaya. Daka za ka samu ɗaliban waɗannan guraren da na ambata muku suna sane da daraja da ƙimar isnadi, kuma a kullum cikin haɗaman nemansa suke. Bayan na malaman nasu ma da suka samu, suna ta lalube ma su ƙaro asanidin daga wasu guraren. Yanzu ni ɗin nan miskini ban san waye ke bawa mutane daga waje contact ɗina ba. Ina zaune kullum sai na ga wani daga India, wani daga Malaysia, wani daga Saudiya, an rubuto ana neman ijazar abu kaza ko ana neman isnadin abu kaza daga gare ni.
To, irin hakan shine wujada kenan.
Eh?
Irin hakan da za su nema a wurinka shine wujada ɗin kuku shine?
A'a, shine riwaya. Ka je ka siyo a kasuwa, ka buɗa ka karanta abin kai tsaye, ba ka riƙa daga wani ba, wannan shine wujada. Ko ka buɗo wayarka ka karanta abinka, kaga baka ruwaita, in an tambaye ka shi abin nan da kake karantowa daga waya, kai daga wa ka riƙa? To wannan shine wujada. To wujada kenan. Amma isnadi, a hadisin nan da zaka jawo shi, kana da isnadin sa tun da kanka har zuwa kan sahabin da aka ruwaci hadisin da gare shi. A hannun wani na ruwaita. Yanzu kamar ni, da hadisan da suke cikin Bukhari ina ruwaitar su daga Amirul Jeshi. Shi kuma ya ruwaita daga malamansa mabambanta, wanda daga ciki akwai su Shehu Malam Ibrahim na Tsuguna, akwai su Shehu Ahmadu Makata Gumi, akwai su wannan ya sunan malamin nan da malam ya haɗu da shi a lokacin hajjinsa na farko?
Abdulsamad.
A'a.
Wannan ai sufi ne majzubi ba Misri kake magana, shi wa Abdus Samad Dayyab. Wannan ba a wannan layin yake ba. Eh. Wannan ina muku zancen riwaya kaga Maulaya Abdurrahman. Maulaya Abdurrahman. Maulaya Abdurrahman. Ina san ko a ƙasar Mali ne Malam ya haɗu da shi? Ina san kamar a Mali ne Malam ya haɗu da shi. Maulaya Abdurrahman. Duk waɗannan sunanun guda shida Malam ya ruwaice su tiryan tiryan daga kan Maulaya Abdurrahman har zuwa kan ma'abota littafin. Shi kuma in ka kai ga mai littafin, shi kuma yana da isnadinsa tun da kansa har zuwa kan wanda aka ruwaice hadisin daga gare shi.
Na'am.
Allah ya sabunta rahama ga Amirul Jeshi. Malam yana ganin ƙimar wannan fanni na isnadi a hadisi da kuma silsila a sufanci. A sufanci sunansa silsila. A ilimin hadisi kuma isnadi. Littafi ko fanni na musulunci wanda malam ba shi da isnadinsa kaɗan ne. Saboda irin bincike da ƙwaƙule-ƙwaƙule da ƙoƙarin laliban inda zai samu asanidun, duk ya karaɗe duniyar musulunci inda Allah ya kai shi, ya nan nema ya ƙara akan na gargajiyar inda ya taso ɗin ya samu. Duk inda ya samu wata kafa da zai daɗa zabarin isnadin ya yi shi. Zaka kusan ya tattara asanidu na yamma da na gabas, Amirul Jeshi. Kuma yana kishin kar a bar wannan kyakkyawar turgaɗar ta ilimin hadisi da kuma sauran ilimai ma na musulunci zama ta mace. Don haka haka ya zaunar da mu, ya gurfanar da mu, ya tursasa mu, ba mu san ma me isnadin ba mu san darajar sa ba, ba mu san kimar tasa ba. Haka irin yadda ka san yaro ɗin nan ba lafiya ɗin nan yana abin nan, ana kwankwada masa magani yana farzan wannan, haka duk aka yi ta mana. Kuma alhamdulillah, ni Allah ya sa da wurwuri da ƙanƙantar shekaru, a sanda malam yake ruwaitar da asani da ni ne mafi ƙanƙanta a gaban malam a waɗanda ake karɓar asani da. Akwai waɗanda a nan masallacin nan na Jami'ul Bazil Ashaba a ciki malam duk ya ruwaitar mana da su, yana kuma imla'i gare mu muna rubutawa. Akwai waɗanda kuma a can ma'ahadud dini, ina inda yanzu na ɗora bene na yi ofishina a ƙasa kuma na mayar da shi labirari. Da asalin wannan wajen ai masallaci ne, shine masallacin makarantar ma'ahad asalan. To wannan masallacin na makarantar ma'ahad, a nan ma Allah ya yawa da wato sunnonin da a nan muka karɓi, muka rubuci asanidinsu daga Amirul Jeshi. Allah ya ba mu albarkacinsu. Alhamdulillah.
Sanda malam yake ƙoƙarin kafa Jami'atul Rasul. Sanda malam yake ƙoƙarin kafa.
Eh, nan ma an sake maimaita. Ai kullum a cikin wannan yunkurin yake. Dan haka kuma kun zo kun riska. Eh. Wancan dai da nake ba ku labari, wannan ba ku aka yi shi. Ba zan ce ba a haife ku ba. Wato Malam Dakta Abubakar, so kake kamar yadda ni wani tuko-tuko can. Bani bani sai ka dinga nuna wai ai ba a haife ku ba, a haife ku ba. Amin.
Na'am.
Amin, amin. Allah saka masa alkhairi.
Amin.
Ya dora mu akan wannan alkhairi.
Allah ya saka.
Menene? Ai ba ran sauka ba, ran da zan fara ma sai da na jawo muku wanda ɗaya ne, wannan ɗaya ne daga ciki. Ai suna da yawa a sani. Eh, shine ai na gargajiyar gidan namu, kuma shine na riwaya da diraya. Shi yasa na nace masa, saboda ba riwaya ne kurun ba, shi riwaya ne da diraya. Ai na yi muku wannan bayanin. Na yi, sai ka nemi karatun ranar, kuma ma kai baka da buƙata, ba yau ai kake karatun ba.
Makarantar, ya sunan makarantar tamu ne? Darul Ulum muka sa mata ko? Darul Ulumi. Dan Darul Ulumi ne tsoho.
Ba shakka.
Makaranta ta wacce malam ya kafa min ita.
Ta kullum kullum.
Tun malam yana da ransa, Allah ya saka masa da alkhairi, ya ba mu albarkacinsa. Ya al'amudinsa da yake zama yake bayar da karatu ya zaunar da ni. Ina bayar da karatu da ɗaliban da ya haɗa ni da su. Akwai ɗalibai keɓantattu da ya haɗa ni da su. Ko kuma ya ku ya ku na kusa da ni, kuma kuka zo kuka rusku.
Ba shakka. Mu an na farko.
To, alhamdulillah.
‘Yan makarantar.
Amin.
‘Yan makaranta a shafa su ma suna neman a ba su ijaza a shafar ya zama ijaza mutlaka a albarkar wannan.
To duk ɗan makaranta a shifa na jaza masa wannan riwaya da nake da ita ta Amiru Jeshi, ta riwaya da diraya, kwa iya rubutawa, kwa iya hakaitarwa cewa kuna ruwaita daga gare ni, ni kuma daga Amirul Jeshi. Da kan Amirul Jeshi kuma har zuwa kan Alƙadi Iyad. Na yi muku wannan ijaza, duk ɗan makaranta a shifa na yi masa wannan ijaza. Da na gabana, ‘yan makarantar na gabana, da ‘yan makarantar masu bi ta rediyo, da ‘yan makarantar masu bi ta social media, da duk wani ɗan makarantar a shifa tawa wanda karatun nawa yake isa gare shi ta dukkan hanyar da take isa gare shi, wanda duk yake buƙata na yi masa wannan ijaza. Amin, amin. Amin.
Allah ba da lada.
Amin.
Wa qad wajadtu mu'allaqan an Abi Imran al-Fasiri.
Kuma ba ku da buƙatar sai na rubuta muku, tunda a kullun na zo fara karatun, in za mu buɗe sai na karanto muku isnadin nan. In za mu rufe karatun nan sai na karanto muku isnadin nan. Naka sai ku cira daga bakina. Masha Allah. Tafsirul Jalalain ko? Masha Allah. Ai na gaya muku, ai babu wani fanni wanda babu isnadin nasa. Wannan shi ma wa amma bi ni'mati rabbika ne fa hadis. Liman Malam Misbah shine shi ma ya zo da ijazarsa ta tafsiri. Ijaza da isnadi na tafsirin Alqur'ani.
Da ka ba mu.
Ni na baku?
Eh, kai ka ba mu.
Sai na ɗauka ma malam ɗin ne ba To, to Masha Allah.
Mu kai ne ka ba mu. A magangara.
To gashi nan Allah ya riƙa. Allah ya haskaka.
Ranar da aka sa Jalalain aka ɗauko aka
Masha Allah. To yanzu ko makaranta Alqur'ani yanzu ba kowa ya san akwai isnadi na karatun Alqur'ani ba. Ba kuma dukkan hafizi ko ƙari'i yake da isnadin Alqur'ani ba.
Subhanallah.
Shi ma akwai asanidinsa Alqur'anin. Malam yana da su. Aƙalla ina jin ba za su gaza isnadi uku ba na Alqur'ani. Da kansa har zuwa kan Sayyidina Rasulullahi, Jibrilu, Rabbul Izzati.
Allah.
Kafin aje ga Rabbul Izzatin akwai lauhu, akwai kalamu, sannan Rabbul Izzati.
Okay.
Azza wa jalla. Azza wa jalla.
Subhanallah.
Amin.
Na'am.
Dalailul Khairatin nan duk da kuke karanta shi ma akwai isnadinsa.
Allah.
Shi ma Amirul Jeshi duk ya rubuta mana ya ba mu tun da kansa zuwa kan Shehu Jazuli.
Allahu akbar. Allahu akbar.
To na ɗan numfasa a nan na saboda fanni ne wanda yana muɗu-muɗu yanzu ya kusan mutuwa.
Gaskiya ne.
Saboda ni ma in yi koyi da Amirul Jeshin wajen ƙoƙarin iyarwa da al'umma, ko a samu wasu su ma su ɗan tsitsinta su ɗan caccafka ta wanda ta kansu ya zama fannin alaƙalli namu na nan ɓangaren namu ya zama an samu ci gaban wanzuwarsa.
Na'am.
Da haka gashi nan na buɗe ƙofa a buɗe bayan sallah in Allah ya kai mu, wanda duk yake ya cancanci a yi masa ijazar ta waɗannan Sunanu da sauran fununu na musulunci, kuma yake da ragaba, to bayan an sallace yanzu ba ni da lokacin da zan saurara.
Asani.
Hidimar ta yi min yawa. Amma in Allah ya kai mu bayan sallah, wanda yake da muradin bayan wannan ta ashifa Kuma sauran abin da muka riƙa daga malam ɗin, saboda a yaɗa fannin, a wanzar da shi, a raya shi, to ƙofa a buɗe take. Amin. Kuma a munasabar ambaton uzuri na ƙarancin lokaci, ina amfani da wannan dama ina miƙa godiya ga dukkan masoya na kusa da na nesa da suke ta ƙoƙarin tuntuɓa a tsawon wannan wata, wasu bugo waya, wasu rubuto saƙo, wasu biyo ta wannan WhatsApp, wasu ma ta Facebook za su biyo. To a yi min afuwa, duk ina godiya ga kowa, a yi min afuwa.
Na'am.
Mafi yawancin wayoyin da ake bugo min a wannan watan ban fiye ɗaga su ba saboda ba ni da lokaci. Haka mafi yawancin saƙonnin da ake turowa da WhatsApp ɗin da kuma SMS ɗin da kuma Facebook ɗin, ba ni da lokacin tsayawa in ji su saboda hidimar ta yi yawa.
Gaskiya ne.
Ba kurin hidimar karatun nake muku ba, hatta hidimar iyarwa da kafafen yaɗa labaran karatun, tabbatar da an tace shi, an tsara shi, an miƙa shi da dukkan kafafen yaɗa labaran nan. Shi mai aikin, to ni ne babban mataimakinsa, ni nake taimaka masa, shi injiniya Ma'ul Ainaini ɗin da yake wannan hidimar. To tare muke yin aikin da shi, a kullum tare muke yin aikin, yana daga inda yake, ni ina daga inda nake. To don haka lokacin nawa ya yi matuƙar ƙaranci.
Gaskiya ne.
Saboda rashin lokacin ma akwai mabahis, abubuwa da dama da zan so ya zama na samu damar na faɗaɗa bincike a kansu, na watakila za a yi wasu tsince-tsincen, za a samu wasu abubuwan da za a ƙari al'umma a cikinsu. Wallahi wasu abubuwan da dama babu lokacin haka ɗin.
Sai haƙura.
Mafi yawan abin da kuke ji sai abu ne wanda shekara da shekaru dama Allah ya kimsa ko Allah ya ba da dama an yi wani bincike a kai ko wani abu makamancin haka.
Allah ya saka da alheri.
Amin. Amma a bana ban samu yin sabon bincike ba. Allah ya faƙar da mu.
Amin.
Don haka da Allah ina ba da haƙuri.
Na'am.
Wanda duk ko wani zama nakan ɗan tuttura link na karatun ga 'yan uwa, to wasu za su yi amfani da wannan na tura, za a yi reply da dogon saƙo, ana addu'o'i, ana fatan alkhairi, ana menene.
Na'am.
To na san mutum ba zai ji daɗi ba ya ga shi ya tsaya ya yi ma reply, ya rubuto abubuwa, ya yi ma addu'o'i, ya yi wa iyayenka addu'a, kuma ya ga cewa baka ce da shi komai ba. Wataƙila ma bai ga alamar ka buɗe ma saƙon nasa ba. To ba lallai wannan a ji daɗinsa ba. To da Allah a yi afuwa.
Na'am.
Rashin lokaci ne, wallahi ba rena ku ba ne.
Na'am.
Ba wanda nake renawa.
Gaskiya ne.
Ba abin renawa a cikin.
Na'am, na'am, na'am.
A yi haƙuri.
Allah ya ba da.
Babu lokacin ne.
Na'am.
Amin, amin.
روى عن ابن عباس رضي الله عنهما كراهة الصلاة على غير النبي صلى الله عليه وسلم.
آمين. Dama ba ana bayarwa ai ijaza in ka aminta da wanda zaka bawa. Ni kuma a yanzu ba mujarradin aminta ba ce, kwaɗayina ne na san abin ya yaɗu.
Farfaɗo da ilimi.
Na san farfaɗo da abin, na wanzar da shi. An ce ana ta kai, wa yake ta kaya? Ai yanzu kamar Ƙadiriya ce yanzu, ko ba Ƙadiriya ba ko sauran ma ɗariƙu, daga sharuɗan ka yi wa mutum talƙini ko ka ba shi ɗariƙa, da magabatan akwai dogayen sharuɗa za ka jajjeru, ba za ka laƙana wa mai neman talƙinin ɗariƙa ba sai ya cika sharaɗi kaza, sharaɗi kaza, sharaɗi kaza, sharaɗi kaza. Amma da Aminu Jeshi ya zo ya dubi yanayin, ya dubi yanayin zamanin, ƙalubalen irin bazama da shagala da al'umma ta yi, a samu mai muradin ma shi harkar Allah yake so, ya zo gare ka yana so ka laƙana masa. Malam duk sai ya bace waɗannan shuruɗin da magabata Wanda duk ya zo yana so a laƙana masa tafarkin bayan Allah, kurin sai ya laƙana.
Zuwa tafi kawai. Kenan.
In dai kana so ka karɓi tafarkin na bayan Allah, kurin gashi a baka.
Allah.
Babu wani tone-tone.
Wane mutum.
To a irin wannan mazhabin ne na Aminu Jeshi ban bi muku ƙa'idojin ba.
Tafiya ta nisa.
Amma ai a yanda da ai isnadin yake, abin da duk za a yi ma ijazarsa abu ne da ko kai ka karanta a gaban malamin kana karantawa yana jin ka, ko shi ya karanta kana sauraron sa, ko kuma alal aƙalli in ba gaba ɗaya ba, yanzu kamar in littafi ne su kutum kamar Bukhari ko Muslim ko Muwaɗɗa ko sauran littattafai na sunna.
Na'am. Sunan. Na'am.
To alal aƙalli in ba a karanta gaba ɗaya ba a gaban shi wanda zai yi isnadin, zai yi ijazar isnadin, to alal aƙalli ya zama an karanta wani sashi. Haka in an tashi ma kai kanka in zaka hakaitar, zaka ruwaitar, sai ka faɗi da wace siga ka riƙi wannan abin da kake ruwaitarwa. Sigatul ada'i da sigatul tahammuli.
Na'am,
sai ka faɗa. A'a, gashi gaba ɗaya Ashafan nan na riƙe ta, na karanta ta, hadisan nan duk na cikin Ashafa da duk abin da ya zo cikin Ashafan nan daga farko har ƙarshe duk na karanta, ina karantawa Amir Jeshi yana sauraro na, ko kuma a'a, gaba ɗayanta daga farkon ta zuwa ƙarshe na karanta a gabansa ta kan shi yana karantawa ni ina sauraron sa. Wannan duk hanyoyi ne na tahammuli, kai da kake karɓar abin daga gare shi, shi kuma siga ta ada'i, salon yanda yake baka abin da yake baka ɗin. Amin. To amin. To dan haka shi yasa zaka ji amin, wato qira'atan li ba'dihi wa ijazatan li jami'ihi, ko sama'an li ba'dihi wa ijazatan lil jami'i. Waɗannan duk sigogi in ka tashi sai ka hakaitar da su da ya ka karɓa ɗin. Amma yanzu kaga waɗanda duk za ku karɓa daga gare ni, to kaga in ɗan makarantar Ashafa ne, to dama kuna jin Ashafar daga gare ni. To in wanda ya taɓa jin ta ne gaba ɗaya daga gare ni, kaga yana da haƙƙin in zai iyarwa da wani ya ce yana ruwaitar ta daga gare ni, wato sama'an li jami'ihi wa ijazatan li jami'ihi, shi littafin Ashafar. In wanda kuma ba gaba ɗaya ya saurari Ashafar daga gare ni ba, to sai ya haka ya iyar da cewa wato sama'an li ba'dihi wa ijazatan li jami'ihi. Allah wa faqaddam.
Allah ya saka.
Amanan min al-ahwali ya khayra alimi, idilli su'ali ya
habibi wa hakimi,
من النيران يا خير راحمي، وصل على المختار من آل هاشم، شفيع الورى يوما إذا أمره شطا. جامعا وجامعة من الأولياء العلماء كما ينبت الربيع البقل، وبارك لنا فيهما إلى يوم القيامة، آمين. اللهم ابن لنا جامعا وجامعة ينبتان الأولياء العلماء كما ينبت الربيع البقل، وبارك لنا فيهما إلى يوم القيامة، آمين.
اللهم ابن لنا جامعا وجامعة
ينبتان الأولياء العلماء كما ينبت الربيع البقل، وبارك لنا فيهما إلى يوم القيامة، آمين. اللهم ألف بين قلوبنا، أصلح ذات بيننا. اللهم ألف بين قلوبنا، أصلح ذات بيننا. اللهم ألف بين قلوبنا، أصلح ذات بيننا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم.
قل هو الله أحد،
الله الصمد، لم يلد ولم يولد، ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد، ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. والسماء ذات البروج، واليوم الموعود، وشاهد ومشهود. قتل أصحاب الأخدود، النار ذات الوقود، إذ هم عليها قعود، وهم على ما يفعلون بالمؤمنين شهود. وما نقموا منهم إلا أن يؤمنوا بالله العزيز الحميد الذي له ملك السماوات والأرض والله على كل شيء شهيد. إن الذين فتنوا المؤمنين والمؤمنات ثم لم يتوبوا فلهم عذاب جهنم ولهم عذاب الحريق. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم جنات تجري من تحتها الأنهار، ذلك الفوز الكبير. إن بطش ربك لشديد، إنه هو يبدئ ويعيد، وهو الغفور الودود، ذو العرش المجيد، فعال لما يريد. هل أتاك حديث الجنود فرعون وثمود؟ بل الذين كفروا في تكذيب، والله من ورائهم محيط. بل هو قرآن مجيد في لوح محفوظ. ومن يتوكل على الله فهو حسبه. حسبنا الله ونعم الوكيل. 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 حسبنا الله ونعم الوكيل.
ونعم الوكيل. حسبنا الله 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 ونعم الوكيل.
حسبنا الله ونعم الوكيل. حسبنا الله ونعم الوكيل. حسبنا الله ونعم الوكيل. حسبنا الله ونعم الوكيل. حسبنا الله ونعم الوكيل. نعم المولى ونعم النصير. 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 يا لطيف، يا لطيف،
يا لطيف، يا لطيف، يا لطيف، يا لطيف، يا لطيف، يا لطيف، يا لطيف، يا لطيف، يا لطيف، يا لطيف، يا لطيف، يا لطيف، يا لطيف، يا لطيف، يا لطيف، يا لطيف،
يا لطيف، يا لطيف، يا لطيف، يا لطيف، يا لطيف، يا لطيف،
يا لطيف، يا لطيف، يا لطيف، يا لطيف، يا لطيف، يا لطيف، يا لطيف، يا لطيف، يا لطيف،
يا لطيف، يا لطيف، يا حفيظ،
يا حفيظ، يا حفيظ، يا حفيظ، يا حفيظ، يا حفيظ،
يا حفيظ، يا حفيظ، يا حفيظ، يا حفيظ، يا حفيظ، يا حفيظ، يا حفيظ، يا حفيظ، يا حفيظ، يا حفيظ، يا حفيظ، يا حفيظ، يا حفيظ، يا حفيظ، يا حفيظ،
يا حفيظ، يا حفيظ، يا حفيظ، يا حفيظ، يا حفيظ، يا حفيظ،
يا حفيظ، يا حفيظ، يا حفيظ، يا حفيظ، يا حفيظ، يا حفيظ. أستغفر الله العظيم،
أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم،
أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم،
أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم،
أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم،
أستغفر الله العظيم،
أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم، أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. اللهم صل على سيدنا محمد
وعلى آله وسلم.
صل على سيدنا محمد وعلى آله وسلم. اللهم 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 صل على سيدنا محمد وعلى آله وسلم.
اللهم صل وسلم على عين الذات المنقوطة
والحروف الموسوطة والياقوتة المملوءة بالإيمان والحكمة وعلى آله وصحبه وكرم. اللهم صل وسلم على عين الذات المنقوطة والحروف الموسوطة والياقوتة المملوءة بالإيمان والحكمة وعلى آله وصحبه وكرم. اللهم صل وسلم على عين الذات المنقوطة والحروف الموسوطة والياقوتة المملوءة بالإيمان والحكمة وعلى آله وصحبه وكرم.
ولاتباع
المصطفى وفقنا، ومن حميا حبه فارزقنا. ولاتباع المصطفى وفقنا، ومن حميا حبه فارزقنا. ولاتباع المصطفى وفقنا، ومن حميا حبه فارزقنا. وقسم بقهر كل من عادانا، ومن بسوء قد نوى إيمانا. وقسم بقهر كل من عادانا، ومن بسوء قد نوى إيمانا. وقسم بقهر كل من عادانا، ومن بسوء قد نوى إيمانا. واجعل لنا من كل ضيق فرجا، وكل هم وبلاء مخرجا. واجعل لنا من كل ضيق فرجا، وكل هم وبلاء مخرجا. ويا رب وانصر ديننا المحمدي، واجعل ختام عزه كما ولي. يا رب وانصر ديننا المحمدي، واجعل ختام عزه كما ولي. يا رب وانصر ديننا المحمدي، واجعل ختام عزه كما ولي. واجعل بنينا قرة العيون في الدين والدنيا ويوم الدين. واجعل بنينا قرة العيون في الدين والدنيا ويوم الدين. واجعل بنينا قرة العيون في الدين والدنيا ويوم الدين. واجعل لي المقيم للصلاة، واجعل كذلك لذرياتي. واجعل لي المقيم للصلاة، واجعل كذلك لذرياتي. واجعل لي المقيم للصلاة، واجعل كذلك لذرياتي.
الصلاة عباد الله.